Lissafa rayuwar duniya ba komai ce ba, kowa ya bi hanyar gaskiya ba zai caɓe ba. Na ji ana cewa mai haƙuri shi ke dafa dutse, duk nisan jifa ai kasa zai dawo yan uwa. Gaskiya ɗaya ce, gaskiya ɗaya ce, gaskiya ɗaya ce. Yarda da Allah zai baka, in ba shi ba mai baka. Kai dai ka sanya yakininka, shine ya san kadararka. Mai kyau ko mara kyau ka je, shine ya san kadararka. Mai kyau ko mara kyau ka je, kar ka zam mai manta alkhairi ɗan uwa. Kar ka zam butulu mai manta alkhairi ɗan uwa. Gaskiya ɗaya ce, gaskiya ɗaya ce.
Bismillah, ga guri ki zo ki zauna.
Ɗaya ce. Kar ka zam butulu mai manta alkhairi ɗan uwana. Wanda ya yi maka inuwa.
Kar ki damu. Na duba takardunki. Zan nema miki gurbin aikin insha Allah.
Na gode, yallaɓai.
Daina kira na da yallaɓai. Sunana Muktar. Kira kai tsaye, kar ki damu.
Ai dole in ce maka yallaɓai, saboda kai ne za ka taimake ni in samu aiki.
Kar ki damu, na yi wa kai ne.
To, na gode sosai, ni zan tafi gida.
Ha? Ki ce za ki tafi ba ki ban lambar ki ba. Ta yaya zan same ki?
To, ok to, 080.
To shikenan, zan kira ki nan ba da jimawa ba.
To shikenan, na gode sosai.
Yawwa.
A'a, sarauniya, ya wannan canjin fa na lokaci ɗaya haka?
Kai dai bari, gwara ma da muka ɗan jinkirta, gashi dab ina dab da samun aiki.
Masha Allah, gaskiya na taya ki murna. Mu je in raka ki gida, daga nan ma sai in ga gidan naku, tunda kin ga ban san gidan naku ba. Ko?
Na lissafa rayuwar duniya ba komai ce ba, kowa ya bi hanyar gaskiya ba zai caɓe ba. Na ji ana cewa mai haƙuri shi ke dafa dutse.
Salamu alaikum. Adam, ka zo da jadawalin sunayen ma'aikatan da aka ɗauka nan da Allah ka kawo ofis yanzu, ina jiran ka.
Gaskiya ɗaya ce, gaskiya ɗaya ce.
Na jadawalin.
Ga shi nan yallaɓai, dama sa hannunka kawai ake buƙata.
Mai baka, kai dai ka sanya yakininka, shine ya san kadararka. Mai kyau ko mara kyau ka je, shine ya san kadararka. Mai kyau ko mara kyau ka je.
Ka ga wannan sunan? Cire min wannan sunan. Sai ka samu sunan da yake kan wannan fayil ɗin. Ka gane? To.
To amma yallaɓai, na gama musu interview fa dukansu fa, kuma ya zaka ce a cire wannan sunan a sa wannan sunan?
Shin kai ne mai ma'aikatan nan ne ko ni ne?
A gafarce ni yallaɓai, duk yadda ka faɗa haka za a yi. Na barka lafiya.
Madalla.
Gaskiya.
Me nai? Mu je za ka yi bayani.
Kawai ya gani?
To jama'a, ga wani labari mai ɗauke da darasi. Mutanen wani gari sun kai wani mutum ƙara gaban mai gari.
Kan wani babban zargi.
Yin tsafi ko sihiri babban laifi ne a cikin garin nan, amma kuma Malam Ado yana yi.
Ni? Ina hujja take?
Ya fi kowa ƙaramar gona a garin nan, ya kuma fi kowa lalaci, amma ya fi kowa samun amfanin gona. Idan ba sihiri ba, ta yaya?
Kana da abin da za ka kare kanka?
Tabbas na fi kowa ƙanƙantar gona, amma na fi kowa samun amfaninta. Kuma ba sihiri ba ne, ba tsafi ba, Allah ne ya bani basirar gano takin zamani na Dangote. Kuma yana rubanya amfanin gona sau 10. Ai tuni na makalewa Al Ismail Trading Company, saboda ta nan ake samun taki cikin sauƙi.
Da haka kowa ije yadda Ado ya yi, bayan damuna sai mu yanke hukunci.
Ni ne dilan taki a wannan garin. Shi wannan Al Ismail Trading and General Market ɗin a ina yake?
Babban ofishinsu yana kan Zaria Road, kusa da jami'ar babban birnin Jos. Bari mu ba ku lambar su.
Darasin a nan wajen shine takin Dangote shine abokin zamani.
Al Ismail Trading and General Merchant. Mun tanadi manyan motoci da ƙananan motoci domin kai muku kayanku a duk inda kuke a faɗin ƙasar nan.
To, a bari siya gefe.
Albishirinki.
Goro.
Fari ko ja?
Fari kal.
Kin samu aiki a matsayin mataimakiyar manaja.
Na gode, yallaɓai.
To wai ke har yaushe, har sau nawa zan gaya miki daina kira na yallaɓai? Kawai ki kira ni da Muktar mana.
Ok, yi haƙuri, Muktar, na gode.
Kar ki damu, yi wa kai ne. Nan da sati sai ki fara zuwa nuna miki inda za ki fara aiki.
Na gode.
Sai na ji daga gare ki ba da.
Allah kai mu lokacin. Kai, bari in kira aminiyata wai.
Salamu alaikum ƙawata.
Wa alaikum salam. Ƙawata, albishirinki.
Goro, ba ni in sha.
Shin kin san cewa an ɗauke ni aiki a kamfanin MPR?
Haba dan Allah, da gaske?
Allah da gaske. Bugu da ƙari, an ɗauke ni a matsayin mataimakiyar manaja. Hello ƙawata? Ya na ji kin yi shiru? Ko dai network ne?
Kai ƙawata, gaskiya na taya ki murna.
Na gode ƙawata.
Amma kin sanar da mutumin ki kuwa?
Wani mutumi na kenan?
Haba Aisha, ai mutumin ki ɗaya ne, wannan mai nacin tsiyan Malik mana.
Gaskiya ban faɗa masa ba, amma insha Allah zan yi ƙoƙarin zan faɗa masa.
Haba, duk da haka ai kin yi sa'a tunda kika same shi a matsayin saurayi, amma ni fa.
Ko dai kamar da Kamal ɗin za a haɗa ku ne, wato telan ki, sai a yi tuwo na maina.
Ƙawata kenan, ke kan ba kya rabo da abin dariya wallahi.
Na faɗi gaskiya ko?
Ke dai kawai ƙawata ki basar kawai, soyayya ba yanzu ba kawai, ke dai kam ki faɗa wa mutumin ki halin da kike ciki.
Kin san sadaukarwar da ya min kuwa? A lokacin da nake dab da rashin samun aiki, shi ya min tayin nasa. Tun daga rana, a gaskiya na ji na kamu da son shi.
To shikenan, na gode, sai na ji daga gare ki. Sai an jima.
Yawwa, ki huta da gajiya.
Kai? Amma fa matsayin da aka ce za a bani ne aka bata. To garin ya aka yi haka kenan? Ita.
Amma wallahi zama bai kama ni ba. Ya za a ci matsayin da an bani kuma a ce an bata? Gaskiya ba zai taɓa yiwuwa ba hakan. Akwai matsala. Bari dai in je in tabbata.
Me nai? Mu je za ka yi bayani. Kawai ya gani?
To jama'a, ga wani labari mai ɗauke da darasi. Mutanen wani gari sun kai wani mutum ƙara gaban mai gari akan wani babban zargi.
Yin tsafi ko sihiri babban laifi ne a cikin garin nan, amma kuma Malam Ado yana yi.
Ni?
Ina hujja take?
Ya fi kowa ƙaramar gona a garin nan, ya kuma fi kowa lalaci, amma ya fi kowa samun amfanin gona. Idan ba sihiri ba, ta yaya?
Kana da abin da za ka kare kanka?
Tabbas na fi kowa ƙanƙantar gona, amma na fi kowa samun amfaninta. Kuma ba sihiri ba ne, ba tsafi ba, Allah ne ya bani basirar gano takin zamani na Dangote. Kuma yana rubanya amfanin gona sau 10. Ai tuni na makalewa Al Ismail Trading Company, saboda ta nan ake samun taki cikin sauƙi.
Da haka kowa ije yadda Ado ya yi, bayan damuna sai mu yanke hukunci.
Ni ne dilan taki a wannan garin. Shi wannan Al Ismail Trading and General Market ɗin a ina yake?
Babban ofishinsu yana kan Zaria Road, kusa da jami'ar babban birnin Jos. Bari mu ba ku lambar su.
Darasin a nan wajen shine takin Dangote shine abokin zamani.
Al Ismail Trading and General Merchant. Mun tanadi manyan motoci da ƙananan motoci domin kai muku kayanku a duk inda kuke a faɗin ƙasar nan.
Idan ban ɗauke ki na jefa ki a cikin mutu, na na mika miki. Aure babu abin da zai hana ni auren Fatima. Ko kina so ko ba kya so, ko za ki mutu wallahi.
Wallahi baka isa ba.
In dai an taɓa mata ruƙiya yanzu sai in mata ruƙiya.
Wallahi babu wani aljanu. Iskanci ne kawai da wulaƙanci.
Na rantse da Allah sai ya zaɓa ko ni ko ita.
Na ɗau alwashin raba Jidda da Jamilu domin hakan jihadi ne.
Me yasa ka min alƙawari ba za ka ƙara aure ba?
Ki dinga salati mana.
Ina mai baka haƙuri saboda ba zan iya auren ka ba.
Hell with ƙarin auren. You're just looking for the slightest opportunity ku ƙara aure. Ni aikin lebura yanzu nan zai ce ma zai ƙara aure. Bayan kuma ya san ba zai iya kisa ba. Wannan fa maganar da kake yi ra'ayinka ne, ba shari'a ba ce.
Ai mata ka ɗaya. Ni mata ta ɗaya, we're on the same page. Shi dai kawai ka gane jarababbe ne shi, that's just it.
Me zan zauna in yi maka? Ka ƙi ka bari a saki yayan nan.
Kika ce wadda nake auren wata ƴar gidan wani sahabi. Cin mutunci na yau daban na gobe daban.
Do you hear that?
I knew it. Ko ba komai ni an tarbiyantar da ni yadda ake yarda da kaddara mai kyau da mara kyau. Ina karatun Kur'ani, ina zikiri.
Jamilu, get out of this place.
Ba mijinta ba ne?
Wallahi mijinta ne, halak malak.
Kai haƙuri, Jamilu.
What's the conspiracy? A father and son conniving against me.
Haba mu. Haba mu. Haba.
Ba shi kayan ka tafi da su. Ai ba mu yi maka kama da matsiyata ba.
Wallahi baƙin ciki zai iya kashe ni.
Wallahi sai kun yi bayani a gaban Allah.
Amma nan ma sai da kika biyo ni.
Malam! Malam! Nasir, ina so Fatima ta dawo. Nuna mata soyayya fiye da soyayyar da iyayenta suka nuna mata a baya.
Abu ne mai wahala.
Ba ni da nutsuwa, Nasir.
Idan kina yi wa Allah, ki fita daga nan gidan. Ki fita da ke da mugun mutum ne kika shigo da shi nan gidan.
Duk abin da ne akan Fatima, Asabe, ki zuba min ido kawai ki kalle ni. Ni kaɗai na san abin da nake ci.
Ina son ga
No, sunanta Fatima.
Ko ina son ga Fatima.
No, ba za ka ganta ba. Kai ka haife ta.
Fatima, dan Allah ki taimaki mutumin nan.
Sai ka ce ba da ke aka yi jinya ta asufawa ba?
Fatima, sani ki ne fa. Sani ne fa. Fatima.
Ka tafi. Kar ka sake dawo.
Ka kula da kanka.
Na ce ashe kun gama daidaita junanku ko?
Malam dawa.
Da Fatima mana.
Oh no, please. Ina.
Wai me yasa abubuwa mara kyau ke faruwa da ni? Why?
Fatima, ki haƙuri ki amince da ni ne mutumin da ya fi dacewa ki aura.
Fatima, ni ne ya dace na aure ki, in saka miki.
Ni fa ko yanzu na tashi, inda Jamilu zai ƙara aure to zan kashe kaina.
Idan har kana son zama da Jidda, to gashi nan kai rubutu, kai alƙawari.
Sannan kuma ya rantse da Kur'ani.
Ni dai ba zan iya rantsuwa da Alƙur'ani ba.
Ciyamomi, ministoci, gwamnoni, shugabannin ƙasa daban-daban duk sun rataye Kur'ani sun yi rantsuwa.
Wannan tsakaninsu ne da Alƙur'anin da kuma wanda ya sauke Alƙur'anin.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Taɓa aurenta. A hakan kuma ka zuba ido aka yi ta azabtar da ita.
Wawa kawai, shashasha wanda bai san abin da yake yi ba. Saboda kai ƙanin ubanta ne ko me?
Ba ta cikakken ilimin addini ba.
A'a, wannan iskanci ne.
Ina iya zama ɗan tasha in na ga za a tauye min haƙƙi. Ha?
Mun katse wani al'amarin. Ba kai ba ita.
Ni a taimaka a roƙa min shi idan dai ana so in ci gaba da rayuwa.
Idan kuma ba a so ba?
Idan ma ban kashe kaina ba, kishi da baƙin ciki ai sai ya kashe ni.
Sai dai fa ka rubuta sakin nan. Ce mana daga gida ba ma son mu ƙara ganin ka.
Na lissafa rayuwar duniya ba komai ce ba, kowa ya bi hanyar gaskiya ba zai caɓe ba. Na ji ana cewa mai haƙuri shi ke dafa dutse, duk nisan jifa, ai kasa zai dawo yan uwa. Gaskiya ɗaya ce. Gaskiya ɗaya ce, gaskiya ɗaya ce. Yarda da Allah zai baka, in ba shi ba mai baka. Kai dai ka sanya yakininka, shi ne ya san kadararka. Mai kyau ko mara kyau ka je, shi ne ya san kadararka. Mai kyau ko mara kyau ka je, kar ka zam mai manta alkhairi ɗan uwa. Kar ka zam butulu mai manta alkhairi ɗan uwa. Gaskiya ɗaya ce, gaskiya ɗaya ce, gaskiya ɗaya ce.